Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun gani ne shirin namu wato ya fara a mataki na farko, a inda kuma muka shigo zango na biyu, wato sharhin jaridu, a inda muka kawo muku wasu daga cikin wato sharhin jaridun da muka kawai gari da su na yau Alhamis, wanda kuma yanzu a daidai wannan lokaci mun shigo da bakonmu domin mu kalli wasu muhimman labaran da suka ƙunshi wannan jarida ta mu ta yau Alhamis. Wanda kuma wannan bakon ba bako ba ne, wato wanda kuka saba gani lokaci ba lokaci, mai shirya kuma al'amuran yau da kullum, wato Alhaji sannan Honorable Malam Habib Gajo. An kaɗe, muna maka barka da zuwa.
Barka da Lakoro, duka gaba ɗaya ka haɗa
Duka na haɗe maka ɗaya, ban yi son kai ba.
To, na gode.
To Malam Gajo, barka mu da kasancewa. Ya fi son malam. Ba sai ka masa mix ba.
Duka to ai kin ga gaba ɗaya na haɗa shi sai zaɓi ɗaya. To duba da cewar wato a jiya ne hukuma, wato a jiya ne ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta kira wani taron gaggawa a herkwatan ta kenan birnin tarayya Abuja, akan wani gayyata da hukumar 'yan sanda da ma shugabanta, wato Joe Ajaero. A bisa kwanaki dama an gaito hukumar 'yan sandan ta kai wani samami ofishin ƙungiyar kwadagon ta ƙasa, amma sai gashi a ita hukumar 'yan sandan ta gayyaci shugaban a lokacin da su kuma suke kallon ita hukumar 'yan sandan ta fara sanar cewa tana zargin shi wato da wani abu mai kama da goyon baya ko kuma taimakawa wato na harkar ta'addanci. Ita kuma ƙungiyar kwadagon je ta zama karke ta fitar sanar cewa matuƙar aka kama ta wannan shugaba, to za ta tsayar da komai cak. Yaya kake kallon wannan abu?
To, alhamdulillah dai za a ce rigima ta kaure tsakanin hukumar 'yan sanda Da ƙungiyar kwadago.
da ƙungiyar kwadago.
Wato an ja layi.
An ja layi.
Dama shi shugaban ƙungiyar kwadago Joe Ajaero, an daɗe ana kai ruwa rana da shi. Rigingimu ake ta yi da shi. Ba a manta ba, a baya a jihar shi ta Imo State ma ya yi artabu da 'yan sanda, wadda daga baya 'yan sanda suka ce tsakanin shi ne da waɗansu ɓangare. To aka zo aka wuce wannan wurin, suka zo suka yi yajin aiki, suka rufe ƙasar na tsawon awa 24. Wannan bai yi ma gwamnati daɗi ba. Kuma maganan sasantun albashi, bayan an sasanta, su 'yan kwadago sun yi haƙuri akan 70,000. 70,000 ɗin nan an ce za a rinka duba yadda tattalin arzikin ƙasan yake kowace shekara 3, maimakon shekara 5 ne. In tattalin arzikin ya bunƙasa, kaga sai a ci gaba da 70,000. In ya sake lalacewa, to za a sake ƙarawa. To a wannan lokacin shi Joe Ajaero, in ban manta ba, ya yi ma shugaban ƙasar Najeriya, ya ba shi shawara cewa ya kula da harkan matasa, ya tabbatar da cewa matasa sun samu sukuni a wannan ƙasar. Wannan a gaban gidajen jaridu aka yi. Bayan wannan ya wuce, daga baya 'yan sanda suka je suka afka ma gidan, wato ofishin headquarter Labour Party.
Kwadago ta ƙasa.
Sorry, Labour Union, wato ƙungiyar kwadago. So da suka afka, akwai wani wurin da suka afka ma wadda yake haya a cikin wannan headquarter. To shi suka zo nema, suka ce suna da security report cewa wannan mutumin ɗan ta'adda ne, kuma yana kamar yana sponsoring ta'addanci. So da suka je suka fasa ofis ɗin shi, suka samu takardun da suka ɗauka, a yadda suka ce sun naɗi bayanai. To sai aka ce wa yake da ofis na sama? Sai aka ce ai shugaban kwadago ne.
Ka gane ai, shine suka ce to bari su gayyace shi ya zo ya ba da Bayani.
bayani.
To, abu guda biyu, wadda suka zo nema ba su same shi ba. Shi kuma shugaban kwadago da za su ba shi sammaci, sai suka ba shi awa 24, in bai zo ba za su kama shi. So kaga sun hada da threat, wato sun hada da barazana. Shi ma lauyoyin su Labour Party, Labour Union, Ƙungiyar kwadago ta ƙasa, su ma lauyan su Falana Falana, shi ma ya je ce ma 'yan sanda shugaban kwadago Joe Ajaero zai zo wannan ba sai wani satin, a ba su sati ɗaya ya zo, kuma suna neman dalilin da yasa suke neman shi.
ƙungiyar kwadago ta ƙasa.
So su ma daga nan ƙungiyar kwadago ita ma sai ta ba da barazana. 'Yan sanda sun ba da barazanan kama shi, su kuma sun ba da barazana za su rufe ƙasar cak idan an kama shi. To wannan sarƙaƙiyar, wato za a daɗe ana fafatawa, Ana bugata a tsakaninsu har sai lokacin da Allah ya kawo ƙarshen abun.
ana bugata.
Amma ga bisa alamu cewa wannan gwamnatin ta ɗaura ɗamara da ƙungiyar kwadago,
sai ta murƙushe ta.
A ƙarƙashin shugabancin Joe Ajaero, sai sun ga bayanta.
To amma bisa wannan dogon sharhi da kai, a fahimtanka me kake ganin ya kawo wannan guri da aka ja layi tsakanin ta hukumar 'yan sanda da to ita wannan ƙungiya ta kwadugo ta ƙasa?
Eto, kasan na gaya maka cewa ya ba ma gwamnati shawara cewa a kula da matasa, a biya ma matasa bukatunsu. Ka gane ai. To daga nan zargi ya fara, daga nan ne zargi ya fara. Kuma Allah kaɗai ya san manufar gwamnatin akan ita ƙungiyar kwadago. Sai dai Allah ya gwada mana yadda za a warware wannan abu, amma tabbas za a yi kare jini biri jini.
Amma baka ganin kila ko lokacin da suka kai sa ofishin shi sun zakulo wani abu da yake da buƙatar dole ya zo gurfana a gabansu don a mai tambayoyi?
Eto, 'yan sanda ba su faɗi bayanan ba. Shi yasa lauyan su Falana Falana yake neman
dalilai,
dalilan da yasa za su gayyace shi. Sa'annan kuma akwai dokokin Najeriya wadda suka ce kafin ka ce za ka kama mutum sai ka gayyace shi. Kuma idan za ka gayyace shi sai ka tabbatar yana da hannu a ciki, kuma sai ka gaya mishi ga laifuffukan da ake zargin ka da shi. To amma tun da suka sa ta'addanci, ka gane ai, to ta'addanci ya ƙunshi abubuwa da yawa. So wannan shi ne, amma ba su fitar da shi a bayanai akan daki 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 ba, ka gane ai. Wannan shi ne, amma sun ce wadda suka je nema din, wadda yake haya a ofishin second floor na Labour wannan, suna da bayanai cewa shahararren ɗan ta'adda ne, yana ba ma 'yan ta'adda gudunmuwa
wajen gudanar da ayyukansu.
Gudanar da laifuffukansu ne ko ta'addancinsu, ba ayyuka ba ne wannan, ta'addancinsu. So kuma suna da sun samu bayanan sirri daga waɗansu ƙasashe, ka gane ai. Saboda haka dalilin da yasa suka neme shi har suka ga wurin da ofishin shi yake.
Amma duba da cewa
To amma sun ce ya tsere.
To.
Shi wanda ake neman koko?
Shi wanda ake neman ya tsere.
Na'am. In aka yi magana cewa ana zargin kamar wasu suna da hannu a yanayin ta'addanci wanda yake tafiya a ƙasar nan, sai muka ga cewa akwai waɗanda suka fito sanannu wadda aka san su, su ɗin ba za a iya zuwa inda suke ba ne a kamo su, kamar su waɗannan mutanen da suke daji.
To, wato a nan ne gwamnati ta gaza. Gwamnati ta gaza ta bi waɗannan 'yan ta'addan zuwa sansaninsu, ta yaƙe su ko ta murƙushe su. Jami'an tsaron nan har yanzu an kasa gane meye manufar jami'an tsaro. Sun mai da wannan harka ta ta'addanci su ma wata kasuwar bayan fage ne ko kuma wannan don ba mu gane ba. Akwai zarge-zarge da yawa na cewa suna karɓan kuɗin man motocinsu, kuma da jiragen da suke tasarwa suna zuwa suna lugude. Su ma an ce gwamnoni suna ba da kuɗin wannan kuɗin man jirgin. To amma abun mamaki ko kuma abun aya tambaya shine, idan an zuba musu man, ina suke zuwa? Wa suka taɓa kamawa suka gurfanar da shi gaban kotu? Wa suka taɓa kamawa suka nuna ma 'yan Najeriya a gidajen watsa labarai cewa ga wadda aka kamo shi ne kwamanda ko shi ne na'ibin kwamanda ko shi ne wannan? Idan ka duba 'yan kwanakin na abin da ya faru a Zamfara, Sokoto da Zamfara da Sokoto, ɗan kwanan nan an ɗan kai musu hare-hare wadda har an kama wato sarki mai daraja ta ɗaya, Sarkin Gobir, kuma an ci mutuncin shi, an keta mishi haddin shi.
Cin mutunci sosai.
Kuma waɗannan yara ƙanana ne, kuma ana zargin cewa jami'an tsaro sun san wurin da yaran nan suke wadda suka yi garkuwa da Sarkin Gobir ya kusa sati 2. Ba su bi kadun shi ba, kuma ba su nuna suna ma neman shi ba.
Wani hoɓɓasa.
Babu wani hoɓɓasa da suka yi suna neman shi. Amma likitocin da aka kama a Kogi State, mun ga shugaban rundunar 'yan sanda, wato Inspector General of Police Kayode Egbetokun, har ya tada wani squad wadda za su je su ceto wannan likitocin.
wata tawaga.
So kaga wannan ya kawo aya tambaya, shi wannan me yasa ba za a tada A ce sai waɗancan.
ƙoƙarin ceto rayuwarsa ba?
To wannan ya kamata jami'an tsaro su kasance masu yi ma ƙasa adalci. Duk da ana ba su goyon baya, ana musu addu'o'i, ana yaba su, sun iya aiki, sun iya komai, amma kaga abun nan ya gagara. A ce sati 2 Sarkin Gobir a hannun mutanen nan, ba su san, ba su iya kwato shi ba, kuma ba su da wani bayanai da za su iya su bi waɗannan bayanan su ceto shi, ko kuma sansaninsu wadda mutanen gari duka suna cewa sun san wurin da suke, amma ana jin tsoron kai su wannan.
To kana ganin Ta nan gurin a ce gaza kenan ga hukumomi?
Eh, akwai gazawa.
To a ce gaza ga hukumomi, Likoro, tun daga su sun iya gano mutane.
Akwai gazawa ga hukumomi saboda ɗan kwanakin bayan nan an ce jami'an tsaro sun tar hanya don 'yan ta'adda su wuce. Sun wuce, an ce sun fi su 100. Sai da suka wuce aka ɗaga hanya wa mutane suka wuce. To amma kai da aka baka hakkin ka yaƙi waɗannan 'yan ta'addan, ka tabbatar da zaman lafiya, sai ka ba su suka tafi. Ka gane ai? Akwai kuma wata hikima guda ɗaya. In suka ce za su yi ba ta kashi da su, to duk wanda yake kan hanyar zai zama collateral damage.
To fa.
Ka gane ai? Zai shiga cikin komai yana iya ya faɗa mishi.
Zai iya faruwa da mutum.
So hikima guda biyu ne. Sun ba su sun wuce don jama'a su zauna lafiya, su wuce lafiya.
Ka gane ai? To amma in sun basu sun wuce, jama'a sun wuce, ya kamata su bi kadunsu.
Don su kwamushe su.
Su ba da bayanan sirri cewa sun bi wuri kaza, sun bi hanya kaza, su kaza ne, ga irin yanayinsu, ga irin baburan da suke hawa, ko ga irin motar da suke shige da suke tafe da ita. To duka dai hakan bai faru ba, ba mu ji wani wannan ba. Wato babin da za mu ce ma gwamnatin APC, sai dai mu ce ta jira 2027, in Allah ya kai mu, to za ta gani a ƙwaryarta.
Ai shekara ɗaya ta yi.
A shekara ɗaya mutum nawa ta azabattar? Mutum miliyan nawa ta azabattar? Yau kana da kiyasin mutum miliyan nawa ne suke cikin wannan halin ha'ula'in? Kuma ya za a ce jam'iyya ta kafa gwamnati ta bar ta yi sake har irin wannan abun yana faruwa, ta kasa ɗaukan mataki? Shekara 8 kenan. Shekara 8 ɗin nan a ce babu wani abun da aka yi na yin maganin waɗannan 'yan ta'addan nan. Kuma a gwamnatinsu ne wannan abun ya yi ƙarfi sosai. A gwamnatin shi ne waɗannan 'yan bindiga suka taso. A gwamnatin nan ne aka ƙyanƙyashe su. A gwamnatin nan ne suka fito da su da masu garkuwa da mutane da waɗanda suke tada gari su ƙwace gonakansu su kai su gidajen sansanin gudun hijira.
Amma a kwanan nan ita kamar hukumar soja ta fitar sanar cewar kamar daga yankin Zamfara akwai jami'an da aka tura suke ba wato manoma kariya a wannan yankin. Ba ganin wannan shi ma kamar hoɓɓasa ne da ganin an murƙushe waɗannan 'yan ta'adda?
To mutanen da suke sansanin gudun hijira, ina ya ga hanyar zuwa gona ma balanta ne har a bashi Kariya.
kariya?
Wato shi yasa da ce maka jam'iyyar APC za ta gane kuranta.
Ni ko, Honorable, ina son in ƙara maka tambaya.
Don tabbas.
Ba ka ganin cewa kowane irin jam'iyya ce za ta shigo, yadda ƙasar ta zama, dole sai ya fuskanci irin wannan, za su fuskanci irin wannan kalubalen? Kuma da ka ce har yanzu shekara 8, ai wannan takaddamar ta fara ne tun daga zamanin Goodluck, yadda har aka dinga nuna yayyage lemomi da dama.
Matsalan Boko Haram.
Shi ma ai dan PDP ne, daga wurin aka gada aka dora.
Wato akwai abin da baki fahimta ba. A lokacin Goodluck, Boko Haram tsakanin Borno, Yobe, Adamawa ne. Kuma kafin Jonathan ya miƙa mulki, sai da ya tabbatar cewa ya fatattake su, ya share su gaba ɗaya, sai da suka bar Najeriya.
Jihohi uku.
A zamanin Tas babu.
Taskuwa. Taskuwa.
Ki je ki duba record, za ki gani.
Na'am.
Suka gudu, suka tsallake, suka bar Najeriya, suka tafi Yaman da ina ne can, suka je suka karɓo ISWAP, wato wannan ɗin Islamic of West Africa. Ka gane ai? A lokacin ne suka dawo. So Goodluck bai samu lokacin da zai yaƙe su ba. Kuma a wannan lokacin 'yan adawa suna ba su goyon baya. Me goyon bayan da suke ba su? Suna ta yayata abun a cikin gidajen jaridu, kamar suna ma yaban su 'yan bindigan da cewa ai masu da farko cewa ke cewa ai masu kuɗi ne da sarakuna, azzaluman gwamnati su suke farma, ba sa farma talakawa. Sai da suka samu support na talakawa da jama'a da Da opposition na 'yan adawan shugaban ƙasa Goodluck, suka kafa wannan, sa'annan suka fara afka ma birane da bama-bamai.
goyon baya.
Ka gane ai? To wannan shine dalilin da ya sa ce miki baki da bayanai, saboda Goodluck ya iya bakacin ƙoƙarin shi, kuma makaman da ake ta karɓa yanzu Lokacin Goodluck ne ya biya kuɗin makaman. To amma saboda wata siyasa da ƙasashen duniya kamar Amurka ta ƙi ta sayar ma da shi Goodluck makaman, ko ta ƙi ta bayar saboda dama ba sa son shi akan mulki. Wannan abu daban ne. Abin da ya sa ka ji ina ta
Honorable, kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutun da kai lokaci. Idan muka dawo za mu ƙara baka dama sai ka ɗora gindin ka tsaya.
Ya ɗan sha ruwa ya numfasa.
To masu kallon mu, kuna tare ne da sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. A yadda ga shirin namu na farko, yanzu kuma na zagaye na biyu, wato shirin jaridu. Bayan shirin jaridu kuma mun shigo muku da bako, a yanzu haka yana ta fashin baki. Yanzu kuma za mu ɗan ji hutun lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layukan mu domin ku kira ku tufa albarkacin bakin ko kuma tambayoyi ko kuma wani ƙarin haske. Yanzu za mu ce ku dakace mu, muna dawowa. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ga lambobin a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ku kira ku tofa albarkacin bakin ku a game da sharhin da muka yi da kuma tattaunawa da muka yi da bako. Nazifar, barkanmu da dawowa.
Barka dai masu kallon mu, kuma barka abokin aiki Yusuf da kuma Malam.
Na'am, to, Alhaji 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 Honorable.
Malam. Habib Gajo. Ya fi son malam
To honorable, yanzu haka wato ga mai kira na farko wanda bara mu ji da muke tafi. Da wa muke tare?
Hello?
Eh, da wa muke tare?
Kuna tare da Bala Muhammad.
Na'am, daga ina?
Daga Abuja.
To barka da zuwa daga Abuja. Me gudunmuwar naka wannan shirin namu?
To gaskiya wannan bayanin da kuka gudanar, na ji daɗin wannan bayani.
Na'am.
Amma APC da kuke kallo, ni a nawa kallon fan lokacin zaɓe ina gaba za ka yi ƙarfe 9 na safe ba kamar za su sauke su daga kan kujera.
To ai wasu akwatunan musu ma fara zaɓen ba kenan.
Na?
Na ce ƙarfe 9 na safe wasu akwatunan ma ba fara zaɓe ba.
Eh to ai mu yanzu mu muna kallon tsarin da za mu fitar da shi ba za mu bari akwati ya mana delay ba ma ai. Da wuri za mu raka ƙarfe 7 akwati ya bayyana kowane polling unit.
Amma baka ganin ita wannan gwamnati yanzu ta cika shekara ɗaya, kila manufofin nata wasu nan gaba ne za su bi ba?
Kamar Ya faɗi zuciyarsa kawai yayi gaba abin
To bisa ga dukkanin alamu mun rasa Eh to amma ana ganin kan matsalan tutsin
Ya faɗi gaskiya da ya yi gaba, ba ya faɗi
Ya faɗi son zuciyarsa, ra'ayinsa da ya faɗi.
Tutsun na'urori ne.
Bara mu ji ra'ayin sauran.
To wani abu idan na dawo gare ka kafin mu samu wani mai kiran, aje ne wato gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti wanda yake ɗauke da mambobi guda 10 akan yadda za a fasalta yadda za a fara tura ma ƙananan hukumomi wato kuɗaɗen su kai tsaye, a bayan da kotun koli wato ta yanke hukunci akan wannan a bigire, wanda a sakataren gwamnatin tarayya Akume, wanda shi ne jagoranci wannan kwamiti. Shin a naka kallon, ya ka kalli wannan kwamiti?
To wato bari mu bar ma gwamnatin mu ga yadda za ta gudanar da wannan ɗinta, amma gwamnoni da yawa sun yi tutsu akan wannan hukunci da babban kotu ta bayar, ba su ji daɗin shi ba. Kuma waɗansu gwamnonin har suna sa ciyamomi na local government su fita daga cikin ƙungiyar ALGON kafin su amince ko su yarda da wannan ƙudurin, wannan hukunci. Ina gani kamar gwamnan Oyo ya yi haka, akwai wani gwamna ma ya yi haka. Waɗansu gwamnoni dai suna nan suna ta yi ma waɗannan ƙananan hukumomi barazana kala-kala. Sa'annan akwai jihohi 28 wadda ba su yi zaɓen ƙananan hukumomi ba. To kuma kotu ta ce idan ba a yi zaɓe ba, ba za a tura wannan kuɗin ba. So gwamnoni dole su hanzarta su tabbatar sun yi zaɓen nan. Duk da dai dama yaransu za su kawo karan farautarsu, za su kawo 'yan jeka ka za su kawo 'yan anshin shata za su kawo. To amma abin da ya ƙawata abin zai ba ma waɗansu jam'iyyu Dama su shiga su ma idan suna da jama'a za su iya kwatan waɗansu 'yan kujeru kamar na kansiloli da Ciyamomi a waɗansu Jihohin da kamar gwamnan bai da ƙarfi ko baya tare da jama'a, ko jama'a sun mishi tawaye saboda yanayin shi.
dama. ciyamomi. Amma anya kana ganin ƙarshen makon nan an yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Bauchi, jam'iyyar da ke jan ta lashe dukkan waɗannan kujeru na ciyamomi?
A'a, ba ta lashe duka ba.
To.
Kamata adalci.
Na'am.
Akwai jam'iyyar Labour Party.
To yanzu haka ga wani mai kira.
Jam'iyyar Labour Party ta samu, a wata jam'iyya AAC ta samu.
Da muke tare? Wa alaikum salam.
Bala Muhammad ne ya ƙara dawa.
To muna tare da kai.
Yawwa. To da zan na magana na kan Allah yadda masu da a kawo akwatunan za mu sa akwatin a gaba da wuri ƙarfe 7 ya kasance kowane akwati da filin unit. Saboda mun shirya ma APC, sun nuna mana darasi wanda ba za mu taɓa mantawa ba rayuwar mu.
Na'am.
Ni tun da aka haife yau ina da shekara 43 da wani abu kenan. Ban taɓa gani ina Najeriya nan wai a ce abinci da mutum zai ci yana gagarin shi a rana sau ɗaya ma. Wayansu wallahi da yunwa suke kwana. Ni na gan su, ni ma karan kaina ya faru da ni a mulkin APC nan, na kwana ban ci abinci sau biyu ba a rana, sau ɗaya na ci ma da ƙyar. To ina zan manta? Wallahi da ƙyar.
Na'am.
Ba wai ma ba na aiki ba fa, ina aiki kenan, na wanda bai aiki kuma a sun ɗaura mu a darasi.
Na'am.
Wallahi za mu duba cancanta ne sosai, cancanta za mu duba, wanda suka dace za su mana abin da ya kamata su za mu kawo. Yanzu mun gaji daga rakiyan alkawarin da ba cika mana.
To kana maganan yunwa, karfa ba ku taliya kuma ku je ku amsa.
Taliya? Ai mu da taliya mun yi hannun riga. Wallahi mu da taliya, a ba mu taliya mu zauna shekara 8 muna fama da yunwa, Allah ya tafi hannun riga da wannan.
To muna
Wanda bai kallon TV ma, bai jin rediyo a ƙauye ma, mun ƙara waye musu da kai. Mu da kanmu yanzu muna tara kuɗi, muna shigan ƙauyuka, muna wayar da kan mutane. Kan mu yadda mu karɓa taliya ko wani gishiri wani ya zo ya yaudare ku ko ya yaudare mu. Mu duba cancanta, masu tsoron Allah, wanda kuma mun san sun je za su kare mana rayukanmu da mu kuma da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Ƙasan ganne suke kallo, ba wai a jikinsu suke kallo ba. Su ne yanzu masu gaban Allah ya yarda, kuma Allah zai cika mana burinmu. Muna addu'a, muna gaya ma Allah.
Amin ya Allah.
Kuma ba zai kunya ba, Allah na tare da mai gaskiya.
To muna godiya da wannan gudunmuwa naka. To muna godiya.
To kaga wannan maganar da ya faɗa ɗin nan, a shekara 8 na jam'iyyar APC an jefa talakawa cikin yunwa.
To honorable, Ga wani mai kira kuma na gaba. Da wa muke? Wa alaikum salam wa rahmatullah, yar mutan Adamawa.
Barkan ku da safiya.
To barka da safiya, ya Adamawa?
Adamawa yanzu haka ina cikin garin ku a cikin Abuja, ina Maraba.
To na'am.
Wani abun bakin ciki na gani yanzu game da a ce gwamnati ne.
Na'am.
Mun shigo cikin Abuja, a ce hanyar Maraba ba hanya. Muna da gwamnati, wannan babbar hanya ita ce hanyar da talakawa suka fi yawa kuma ake saye da sayarwa, wanda gwamnati take samun revenue a wajen.
Na'am.
Amma a ce an bar hanya ba gyara ba komai, wani irin gwamnati muke ciki fi sabilillahi? Me al'umma suke so mu yi ne a rayuwar mu fi sabilillahi? Kai jama'a. Wannan wani irin rayuwa muke ciki? Gwamnati su ji tsoron Allah ba. Mu kiran da kullum muke musu ba su ji tsoron Allah, su yi mana adalci. Su mana adalci, su ji tsoron Allah, dan Allah muna roƙon su mana adalci mu talakawa. Hanya ga ta nan ta taɓarɓare, ba wani daɗi, ba yadda mutane za su bi, sai kama kama jama'a suke yi fi sabilillahi. Ya kamata kuma a ce manta da gwamnati, kuma a cikin Abuja, wannan ba abun kunya ba.
Ko akwai hanya Suleja?
Kiran da muke yi wa gwamnati, ta yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ta zo ta dubi wannan hanya ta Maraba.
Na'am.
Ta yi haƙuri ta dubi wannan hanya ta Maraba, dan Allah su zo su gyara wannan hanya ta Maraba. Abun kunya ne a ce an shigo Najeriya, ana ganin Najeriya, a ce kuma nan a cikin garin Abuja a ce an samu wannan hanyar haka, abun kunya ne wallahi. Ni dai yau na shigo gani kuma ni ga nauce ba yau ba, a yanzu haka na rasa hanyar da zan fi na wuce.
To.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya, garkon Atiku Abubakar. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimake Lakoro.
Eh, Adebayo, barka da safiya. Muna tare da kai.
To alhamdulillah, kuma mun ji kanun jaridu, Allah saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah taimaki dukkanin ma'aikatan Kaftan TV Hausa.
Amin.
Kuma labarin da tsawon kalna wannan labarin yake magana to yanda yan ta'adda suka je a wannan garuruwa na jihar Sokoto suka yi ta'addanci. Da suka kashe mana jami'an tsaro. To a zahirin gaskiya wannan abu muna bakin ciki da shiya, kuma muna mika ta'aziyar mu ga wannan sojoji, sannan muna kira ga hukumomi wanda wannan al'amari wanda ya samar da wato harkar tsaro ya race a kansu da su ji tsoron Allah su samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Wannan abu yana ebe mana kewa cewa kamar ba a son abun nan a kawo ƙarshen siya Lakoro. Abun da zai baka mamaki, jami'an tsaron mu ne ake kashewa. To ina magana talaka wanda shi yana kallon jami'an tsaron nan su ne za su cece shi, amma yau ƙasar nan ta kai jami'an tsaro shi ake zuban mu da jini, wanda shi talaka ma baya cikin lissafi. Da kuma abun nan akwai ban tsoro a ciki. Wannan yankuna suna cikin tashin hankali. Kuma mun ga irin yadda wato jami'an tsaro suka nuna kwarewar su, musamman lokacin da ana yin zanga-zanga. Mun ga yadda ake ta yawo da makamai a ƙasar nan, aka ta yawo da motoci na 'yan sanda da na sojoji, wanda ya kamata a ce da wato a wannan lokaci yanzu ne ya kamata a nuna wato hazaƙa da kuma kwarewa da sojojin Najeriya da kuma jami'an tsaro, kowane irin jami'an tsaro na ƙasar nan. Amma lalaci ya kai lalaci, ana bi ana kashe jami'an tsaro, musamman na soja wanda ake ganin al'umma suna ganin su ne za su kare su, a ce yau su ake kashewa. To wannan shi yasa muke zargin cewa wato akwai waɗanda suke ribatar rashin zaman lafiya a cikin ƙasar nan. In ba haka ba, me zai hana shugaban ƙasa ya ba da umarni na gaggawa na yanzu yanzu a daƙile wannan bala'i da yake kashe mana sojoji, tunda har ba a magana mu talakawa mu da ake kashewa? To a tibi har ka tambaye sojojin nan da ake kashewa. Duk ƙasar da ake kashe ma sojoji, wallahi wannan ƙasa tana cikin tashin hankali kuma ba ta da daraja a ƙasashe, a kowace ƙasa ta duniya. Bai kamata ma ne Najeriya in za a harkar wato ya magana akan harkar tsaro har ta ɗauki kanta ta kai a yayin wannan ƙasashe da ake.
Na muna tare da kai. To bisa ga dukkanin alamu mun samu ya samu matsalan tangarɗar na'ura. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam rahmatullah, barka da wannan lokaci.
Adamu daga Rivers State Port Harcourt Government.
Daga ina?
Kabiru Adamu daga Boni Government.
Boni wani wata jiha kenan?
Bayelsa.
Rivers State, Port Harcourt.
To muna tare da kai.
Na Rivers State.
Eh, muna tare da kai.
An tashi ayyuka ya ba da wannan.
Alam je ka kai tsaye kawai, me gudunmuwar naka wannan shirin namu?
Yawa gudun wata shine to Ubangiji da Allah saka muku alkhairi da kuke dan waya da mutane ke da kuma faɗakarwa al'umma.
Na'am.
Eh, Ubangiji Allah saka muku alkhairi, kuma gaskiya muna ji daɗin wannan program da ake.
Na'am.
Eh, Ubangiji Allah sa ta lafiya, Allah saka muku alkhairi.
Amin, muna godiya, muna godiya.
Yawa, tashi lafiya.
Amin, mun gode.
Alhamdulillah.
Ga kuma wani mai kira na gaba. Ka kashe wayan naka. Da wa muke tare? To bisa ga dukkanin alamu mun rasa wannan kiran ne. Ga dai lambobin namu na gaba akwatin talabijin ɗinku. Muna kuma kira da Allah duk wanda ya kira da ya kashe akwatin talabijin ɗin shi ko kuma wato ya rage ƙara, don wani zubin muna jin murya yana fitowa daga inda kuke kira mutum. Za ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa.
Suna Rakiya Suleiman Yanya a unguwar Hausawa.
To Malama Rakiya daga Yanya, barka da wannan lokaci. Me gudunmuwar naki? Lafiya lau.
To a ce ma ubangida na Gajo sai dai in gaishe a kaftan.
To yana jin ki.
To shi kenan.
Eh, me
Zan yi magana ne akan magana da Gajo ya yi cewa APC ta kasa. To wallahi ta kasa, APC ba kasawa ba, ta kasa, ta kasa, ta kasa. Sun cika baki, sun yi karairai, sun ɗauki alƙawula gaba ɗaya ba wanda suka cika.
Anya ba gajin haƙuri ne irin naku ba? Ba gajin haƙuri ne irin naku ba?
An san haƙuri shekara 10 a cikin wani ba mun shekara 10 yanzu ba mu yi haƙuri ba kenan. Shekara 10 ko tafiya kake ka shekara 20 ka shekara 10 kana yi, ai ka san ka kusa kana gurin da zaka.
Ƙwarai.
An ɗaga taliya muna ana saida ta naira tun gwamnatin PDP suka ajiye suka sai ₦50 ma sai tsada.
Naira dubu da wani abu. Buhun shinkafa nawa? Haba jama'a, wannan gwamnati ba imani, an kamar an zare musu imani a cikin zukatansu, ba tunanin talaka a gabansu. Kuma waɗannan kwamishin da ake tsayi, an ba wani, an ba wani, ka sani ba taimakon da ake matalaka. Mun san su, mun san halayensu, sun sa mu damuwa su badawa, su suke yin kwangila da 'ya'yansu da matansu, sai sun fita daga gwamnati a riƙa kamo su a kamfanin su. Wallahi wa'annan mutane ba rage mana wai a ce ana kiran gwamnati. Mu juya mu koma ga Allah, mu yi du'a'in nan da aka bari tun da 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 da. Ban taba kaucewa wallahi, ban taba zura ma gwamnati ido, ban taba tunanin wata gwamnati za ta zo ne in ji daɗi ba. Gwamnatin Allah ne ke karɓar bajet a hannunta. Saboda haka mu koma ga Allah, mu ci gaba da yi mu gaya ma Allah. Azzalumai Allah ya san su, ya gan su, yana ganin su. Duk inda ka shiga kai zalunci yana kallon ka. Wallahi in muka koma ga Allah zai saka mana. Amma wani ka an saki Allah an koma ana ta wata duduruduwa. Wata irin wata gwamnati ce shekara 10 kuna kiran su ba su ji ku ba, sai yanzu nan ne za su ji ku. Ba wani abu da suka ɗauko na gyara, ba abin da suke nema illa su jume ƙasar nan a cikin fitina da masifa, musamman mu arewa. Sannan kullum ina faɗa, arewa maso yamma, ko kuka taru kuka yi APC, kuka kawo Tinubu. Tinubu ya rungume hannuwansu yana kallo. Ka duba abin da aka yi ma sarki, sarki mai sanda aka yi aka nuno shi a wulakance a cikin kaskanci da cin mutunci. Gwamnatin Najeriya ta yi shiru, ta yi shiru. To ɗan arewa maso yamma, ƙalubale a gare ku, ku ne kuka taru kuka yi APC, ku kuka taru kuka yi ta. Sai haka kun ci gaba da yin, ku kuka sani a ba ku taliya su sirrin wakariya ba da taliya da 2,000, taliya da 2,000. Wata ya kuma ta kira ni a kankara ta ce abin takaici ga yana ana ba mata taliya da 2,000 suna zaɓen APC.
Allah ya sauke.
Amin. To muna godiya da wannan gudunmuwa naki.
Ina godiya, Hajiya Rakiya.
Da Allah ya yi magana da ni.
To yana jinki.
Insha Allah.
To muna godiya. Yanzu haka kuma ga wani mai kira na gaba, za mu ji mai gudunmuwa nashi. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Na tare da Usman daga unguwar Nasarawa, jihar Bauchi.
To Malam Usman daga jihar Bauchi, barka da wannan lokaci.
Yawa, gaskiya ina abubuwan kira, ina goyon bayan wayanda suka yi magana a bayan. Magana gaskiya, shekara 8 zuwa 9 da aka yi APC ta mai da kasan nan baya sosai wallahi. Ta mai da kasan nan kusan yanayin da ake ciki ma kusan kawai an koma yanayi ne kamar na mulkin mallaka. An ba da dama ma ƙasashen waje sun zo sun samu control akan abubuwan mu da yawa. Kudurorin kasan nan suna sa ido a ciki, suna sa hannu a ciki. Suna kusan dai kasan ta koma hannun mulkin mallaka ne kawai. Sunan dai kuma muna intaccen kasa ne, amma an kuma hannun mulkin mallaka, kuma duk sakamakon zuwan APC ne. Ba sa taka tsantsan duk abin da za a inda za samu biyan buƙata ko bashi ko wani abu na kasan waje, to ba sa la'akari da interest na yan kasa. Kawai interest nasu ne na shugabanni kawai sa hannu, ba su damu da cewa ko yan kasa za su sha wahala ko ba za su sha wahala ba. Kamar yadda ne misali kwanakin baya can, kamar kudirin cire tallafi, ai abu ne International Monetary Fund suka sa aka cire, su suka sa aka cire na NEPA, su suka sa aka tsara na percentage na value added tax, wanda duk kowannen su ya kai tsaye ya shafi ƙarshe har talakan da yake ƙarshen ƙauye, ƙarshen ƙauye, ƙauyen ƙauye duk ya shafe shi. Saboda haka gaskiya APC, mu wallahi mun yi APC mun so ta tsakani da Allah, mun yi ta, amma har ga Allah APC wallahi ta zama jaraba mu kasan nan. Jaraba ta kawo mu kasan nan, wallahi ba taɓa samun wani abu da ya kawo jaraba mu kasan nan ba. Wallahi mun yi ta tsakaninmu da Allah, mu ne farkon members na APC, amma wallahi ta kashe kasan nan, ta kashe kasan nan. Allah kawai kawo mana sauƙi.
Amin ya rabbi.
Amin. To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Da fatan za a huta lafiya. To kafin mu jefo abu magana ga wani rubar, ga wani mai kira muna ganin. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, na koro na'ura ta man tudu, amma yana ba da haƙuri.
Na'am.
Yawwa, to kaga shi yasa muke ta kira kira wato la koro ko da wani lokaci.
Kai ne waye da ka dawo?
Wannan matsala ta addabe mu a ƙasar nan. Don haka muna kira da babban murya akan cewa lalle ya kamata a ci jami'an tsaro da kuma wa'anda Allah ya ɗora ma alhakin cewa su suke kula da wa'annan jami'an tsaro, to su sani wa al'amarin da ake yi a ƙasar nan yana da ban tsoro. Don haka kiran mu gare su, duk matakin da ya dace a ɗauka ga wa'annan 'yan ta'adda to ya kamata a ɗauka. Kuma kana ganin al'umma da koro suna.
Suna ma ɗaukar gwamnatin nan wa kamar bata damu da harkar tsaro ba a ƙasar nan wa. Kusan wata 5 yanzu zaka ji gwamnatin nan, in banda an kai zanga-zanga suka yi mitin da jami'an tsaro, wallahi yana da wahala ka ji gwamnatin nan tana ambato matsalar tsaro da aka fi arewacin Najeriya. To shi yasa in gwamnatin nan ta yadda ɗan arewa ya fahimci bata damu da shi ba, to gaskiya a zahirin gaskiya ba maganar siyasa ba, dukkanin darajar gwamnatin ƙasar nan ta zube ga talakan arewacin Najeriya. Don haka muna kira gare su su ji tsoron Allah, su kawo hanyar zaman lafiya a cikin ƙasar nan. Wannan shi zai sa mu kalle su da idon daraja, kuma in mun yi sallah, mun yi sujada, mun yi su masu addu'o'in gama lafiya da duniya. In ba haka ba, gaskiya mun kuma talaka da yawa ya dawo daga rakiyar shugabannin ƙasar nan. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Dure.
To Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan gudunmawa naka, kuma kai ne mai kira na ƙarshe wanda za mu amsa a wannan rana a daidai wannan lokaci. To Honorable, kaji kiraye-kirayen masu waya duka dai, wasu sun ɗora ne daga abin da kace, wasu kuma dai sun ƙara faɗaɗa magana ne akan lalle fa gwamnati da ta ƙara waiwayo talakawa domin nema musu mafita.
Ina ganin lokaci ya ƙure mata waiwayo ma jama'a, saboda a 2015 da 16 Buhari ya jefa tattalin arzikin Najeriya cikin halin ha'ulayi. Ba su kula da tattalin arzikin Najeriya ba, suka ci gaba da faɗan siyasa a junansu. Wato ita jam'iyyar APC ta ɓata kusan shekara 8 na gwamnatin Buhari suna artabu da junansu tsakanin 'ya'yanta. Faɗa kawai ake, ana ta kai ruwa rana. Har shi kanshi wannan shugaban da ya zama, sai da aka kai ruwa rana da shi, sai da ya fito ya yi waɗansu maganganu, ya yi wane ne, ba abin da bai faɗa ba, har ma ya laƙanta cewa fa wannan karan ko kuma wannan kujerar shugaban ƙasan yanzu tashi ce.
Shi
Bola Ahmed Tinubu a lokacin da yana takara. Ai shi ne ma'anar Emi Lokan ne. To ya zo ya ce ya san abin da yake damun 'yan Najeriya, zai maganin shi. Buhari ya ce ya san matsalin Najeriya, zai yi maganin shi. Sun ce mu yi haƙuri, a yi haƙuri, gyara ake, gyara ake. Har yau shekara 8 ba a gyara komai ba. Mun ga yadda ake wadaƙa da kuɗin gwamnati, da kuɗin talakawa, da kuɗin harajinmu da muka biya, kuɗinmu da ake tsatsabar mu. Mun ga yadda suke siyo motoci na alfarma, mun ga yadda suke siyo jiragen sama. Ba su damu da abin da yake faruwa ba. Kansu kawai suka sani, mulkinsu kawai suka sani, jin daɗinsu kawai suka sani. Sun zo mulki ne kawai don su ci ganima. Buhari ya zo ya ci ganima shi. Lokacin da ya zo, kowa ya ga yadda ya shigo mulki, gashi nan.
Amma ita wannan
Wannan zuwa mana Lokoro, ya ci karen shi ba babbaka, ya tafi Ingila, ya yi zaman shi shekara da shekaru yana neman lafiya. Ya wannan daga baya ya dawo, wuyan shi kamar wuyan wani turken rago.
Na'am.
Ya gyara kanshi, ya yi kanshi daga ka gan shi kasancewa an kashe kuɗin Najeriya a jikin shi. Kullum a tafiye-tafiye yake, ya ɓata biliyoyin dala a tafiye-tafiyen shi. Sa'annan ya dawo ya ƙara ciyo mana bashi, ya mai da mu bayi. Bayan gwamnatocin bayan su da suka samu bashin, ƙoƙari suka yi suka biya bashin, aka yafe wani, muka dawo ba mu da bashi. Yau Buhari ya mai da mu gidan jiya. Tinubu ya zo shi ma ya ɗora da bashi. Da bashi ya fara gwamnatin shi, bashin tallafi 8,000, talakawa suka ce ba sa so. Aka ce za a rinka mutane transfer na wannan, suka ce ba sa so, a mayar musu da
Ba ganin ko sun koma suna wani shiri ne na daban?
Ba wani shiri da suke da shi, ba su da wani ajanda da suke da shi.
Tunda ka san Sabga na gwamnati ba zai wace yau ne kawai gobe ya abuwa.
Sabga na gwamnati gagaran al'umma yayi. Akwai shugabannin da cikin wata 8 ya warware matsalar Najeriya. Umar Musa Yar'adua cikin shekara 8 ya warware matsalar Najeriya. Obasanjo cikin shekara 2 ya warware matsalar Najeriya.
Muna nan a ƙasar nan, kowa ya sani, an ci, an sha, an more, an samu arziki, an gina gidaje, an yi kasuwanci, kasuwanci ya buƙata, an gina kasuwanni, an gina kamfanonuwa, ba abin da ba a yi ba a wannan lokacin. An tada tsofaffin ma'aikatu da gwamnatin soja ta kashe duka, an tada su, an raya su a zamanin gwamnatin Obasanjo. So yanzu abin da muke gani, irin yadda ake kwashe kuɗinmu da tsakanin shugaban ƙasa da ofishin shugaban ƙasa da 'yan majalisa, mun ga yadda suke abin da suka ga dama, mun ga yadda suke wadaƙa da kuɗinmu bayan mutane suna jin yunwa, wasu suna cin tafasa, wasu suna cin dusa.
Malam Habib Gajo, duba da yanayin lokaci, a ƙarshe me kiranka ga 'yan ƙasa da kuma ɓangaren gwamnati akan mafita?
Muna godiya, Malam.
Ni dai abin shawarar da zan ba ma 'yan ƙasa, 'yan Najeriya da 'yan arewa, to su san cewa lokaci ya yi yanzu yi ma shugaba biyayya, ka rinka yi ma shugaba biyayya saboda son zuciyan shi ko saboda kana son shi, ka gane ai, wannan takau.
Kana bin sau da ƙafa.
Duk wanda ya zo, meye manufarka? Duk wanda ya zo, mu ga abin da muke so a mana, idan ba za ka yi ba, ba za mu zaɓe ka ba, kuma za mu yi yarjejeniya da kai fa, idan ba ka yi mu za mu dawo da kai. Ka gane ai, wannan shine abin da 'yan Najeriya za su yi. Kowa ya karkaɗe katin zaɓen shi ya jira, kamar yadda lokacin da suka yi Security Council meeting suka ce zanga-zanga ba shine hanyar wannan ba, a jira. Minista Alake yake cewa idan zaka canza gwamnati, zaka canza ta a akwati ne. To insha Allahu a akwatin ne za a canza ta, har idan ta kai ma shekarar yin zaɓen. Don ga bisa dukkan alamu wannan rikicin da kake gani a junansu, ka gane ai, yadda jami'an 'yan siyasa
To Honorable Malam Habib Gajo, muna godiya da wannan gudunmawa naka.
suke mana
Lokaci ya riga yayi, ina ganin sai ki
ta'annati da tattalin arzikinmu.
Sai ki tattare mana shirin.
To kasan duba da cewa lokaci da aka ɗiba wannan shiri ya kawo jiki, kuma muna tare da muna miƙa mu ga shi babban bakonmu, wato Malam Abibu Gajo.
Kisa akwai masu yi ma tattalin arziki ta'addanci.
To ga shi nan dai yana ta faɗowa da bakin shi. In muka bar shi, insha Allah na san yanzu aka yi ƙarfe 2 ba gajiya zai ba, tunda aka ce mai abin faɗi na mai baki ne, kuma da kwai bakin. Duka duka iya abin da za mu gabatar muku da shi kenan a wannan shiri na safiya na Afirka Gari Ya Waye. Sai idan Allah ya sake sada mu da ku a misalin gobe, za ku ƙara tarbar mu daga misalin ƙarfe 8 zuwa 10:30 insha Allah domin jin shirye-shiryen mu yadda su kan kama. A madadin dan uwa abokin aiki Yusuf Likoro, tare da ni Nazifa Idris Lanke da muka shirya kana muka gabatar da wannan shiri, muke muku salman fatan alkhairi da fatan za a zama lafiya, sai an jima.